Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan mun yammata lafiya. Dukkan abin da muka sa a gaba, Ubangiji Allah ya bamu dacewa. Ubangiji Allah ya riƙo da hannunmu. Allah dukkan abin ƙi Allah ya kare mu. Bayan haka, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce da Allah nake so ta isa ga wani somebody da nakan ɗan ji shi lokaci bayan lokaci, wai Umar Ali Crypto, game da critics or criticizing na Pi Network da yake yi. Don ni ina so da Allah saƙo ya isa gare shi game da ɗan wani takaitaccen voice da ya yi a kan da ya shiga wai wani mainnet metrics na Pi Network a Block Explorer, ya je ya gabatar da wasu bincikensa. Shin tambaya ta a kansa shine, shin wannan in ya bi based on merit na wannan mainnet metrics ɗin, shin ya ma fahimci wane saƙo wannan abin yake so ya isar? To, in a nutshell, ya yi magana wadda take karo da juna ko ya karo da kansa. Kamar yadda ya ce effective total supply na Pi is 12 billion 610 081 700.234 Pi shine effective wanda yake da rai, wanda yake da rai, real and genuine coin na Pi. Sai magana akan circulating supply, which is 8.196 billion 553 105.152 billion, which is shine yake circulating a yanzu. Sannan ya magana akan total or maximum supply, sorry, na Pi cewa which is 100 billion Pi coin, wanda ya ce babu shi a zahiri, babu shi a zahiri. Wannan effective ɗin shine 12 billion. To, alhamdulillah, kaga inda kai karo da kanka. To, tunda in haka ne, kawai wancan prediction ne cewa maximum supply shine na abin da yake da shi. To, mai rai mai which is very effective, wanda yake yana da rai, shine 12 billion. To, ashe akwai possibility da tendency ɗin Pi zai yi hitting ɗin abin da kake against. Malam Umaru zai hitting or even more. Wannan kaman wani ordinary tsari kuke kallo na crypto irin na da. Sannan kuka rushe wata magana, kukan yawanta buga misali da Bitcoin. Kai magana ka ce Bitcoin ba su san zai zama haka ba, ba su san zai a'a tambaya dan Allah ba su da target suka yi shi kuma ya zo wannan matsayin da yake ciki a yau. Sannan kuma kasancewar Bitcoin yana wannan matsayin a yau shi yake nuna cewa babu wani coins da zai zo ya taka rawa irin tasa a mataki na farashi, ko ya daidai da shi, ko ya wuce shi, ko ya kusa da shi. A matsayinka na tsohon ɗan crypto da kake iya fitowa ka ba da analysis, ka yi predicting abubuwa, shin baka taɓa sanin akwai coins ɗin da a yanzu suna nan sun fi Bitcoin kuɗi ko tsada ba a matsayinka na ɗan crypto, tsohon ɗan crypto irin na da? So being you don't know something does not mean that thing does not exist in life. Akwai lokutan da magana ko ƙoƙarin fahimtar da mutane wasu abubuwa ba dole ba ne. Ko da a tsari na shari'a da addini an koyar da mu akwai inda magana take da amfani, akwai inda ba ta da amfani. Ita irin waɗannan maganganun ba buƙatar su aka yi ma a gurin ku ba. Kuma akwai mutanen da suna nan a gefe suna sauraron kowane tsagi na mutane Ko mutanen da suke mentoring ɗin mutane, suke addressing ɗinsu akan alfanu na yin abubuwa wanda suka shafi wannan space ɗin da ake ciki, wanda da yawa suna da fahimta da ilimi da fikirar da da yawa wa'yansu ma da suke mentoring ɗin ba su da shi. Amma ita magana baiwa ce. To amma ko da cewa magana baiwa ce, akwai inda take da amfani, haka kuma akwai wadda take da amfani. So at least in ba za ku ba wa mutane courage ba, you should not discourage them. Ku dinga abu based on abin da mutane za su no misali, ka taɓa tunanin a ƙididdigaggun shekaru da aka yi cewa shi Bitcoin zai zo ya zama abin da ya zama? Ka taɓa tunanin BNB zai zo ya samu kansa a matsayin da yake ciki a yau, a wannan ɗan tsokin lokacin? Ka taɓa tunanin Ethereum zai zo ya samu kansa a wannan matsayin daga lokacin da from the very beginning da kake cikin space na crypto ɗin? Yau gashi kuma duk suna ciki, kuma Allah kaɗai ya san ina ne za su tsaya. Shin ka san meye manufar ƙirƙirar Pi? Ka san waɗanda suka ƙirƙire shi? Ka san menene sole aim nasu da yasa suka yi shi? Ka san ina suke so su je? Condemnation of the condemners. Ni shine yanzu abin da nake. Do not condemn. If you condemn, so somebody may come and condemn you kai ma. Abin da ya fi dacewa mu dinga yi shine, ko da mun gano wani abu a irin fahimtar mu, wanda wannan fahimtar mu ce, ba da kai aka yi ba, baka san me suka yi ƙulla ba, baka san ina suke so su je ba, to no need ka zo ka yi magana. Ka ce ba zai iya hitting wannan abun ba in the next 10 years idan ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Haka aka yi da kai. Yanzu akwai wata magana da mutane suke yi wadda kullum ni ina jin ta. Na san idan kana jin wani abu da ake cewa yaudarar kai, ɓata tunanin kai da ɓata lokaci, cewa an ƙirƙiri Bitcoin ba a san wanda ya ƙirƙiri Bitcoin ba. Anonymous person ya ƙirƙiri Bitcoin. Wannan ƙarya ce. Ƙarya ce. An san shi, an san waye ya yi shi. Kai ne, ni ne, mu ne ba mu san shi ba. Kuma sun san tushensa, sun san daga inda yake. Kai ma a nan ka faɗa yanzu a wannan voice naka da nake maka raddi a kansa, wai an ƙirƙiri Bitcoin ba wanda ya san shi. Kai ne baka san shi ba, ni ne ban san shi ba, mu ne ba mu san shi ba. Amma wanda suke da haƙƙin su san shi sun san shi. Of course yes, sun san shi. BTC is a basic test coin. Gwaji ne suka saka shi saboda a zuwa tabbatar da waɗannan abubuwan. We are in digital era. That the real abu da ake ta ƙoƙari a yi switching from one place to another, from SWIFT system to ISO 222, real blockchain technology world. Da ka san labarin blockchain technology ɗin ba sai a yanzu ba. Some years back kana da labarin what is internet? You don't know about it. Even if you know about internet, there are so many things which if somebody tells you that this thing may happen a wannan irin yanayin abubuwan na internet era da muke ciki, zaka ce ƙarya ne. The emergence of ATM machines, kafin ya zo mana nan ana ba da labari, wasu cewa suke ƙarya ne. Look at what happened yanzu mana. Mu daina yaudarar kanmu. Magana akwai lokutan yinta, akwai inda ya dace, akwai wadda ta dace. Don't discourage people. Irin waɗannan abubuwan suna haddasa wani sai ya tsine maka wallahi in kai wasa, wani sai ya tsine maka sakamakon ka cutar da shi. Wani yana da good intention, kyakkyawan niyya, ya yi tanadinsa for future time da zai zo nasa. Sai ka watsa masa tunani, sai ya ga babu amfani, saboda wani ba shi da full capacity Na ya gane cewa bari dai in jira. Kawai zai ga wannan ba daidai ba ne. A ƙarshe, at the end of the day, wani sai ya tsine maka idan wani abin ya zo ya faru. You say in the next 10 years Pi ba zai hitting $100 ba. Haka aka yi da kai, kai kai shi, kai kai ƙirƙire shi, ka san menene ma shi? An ordinary crypto person like you kun mai da wata magana dole. To dole sai mutane sun ku dinga tsayawa iya inda kuke kawai. Just listen to yourself. Don't come a cikin mutane ka dinga ƙoƙarin ka cutar da mutane, don wannan cutarwa ce, cutarwa ce. Ka bar mutane da tunaninsu, let them proceed. Idan abin da suka ake so ɗin ya tabbata, it's okay. Yanzu lokacin da har kai akwai lokacin da kake maganan cewa Pi kafin wannan lokacin Pi ba zai fito da ƙasƙantaccen farashi. Ai ko Pi ya yi ƙoƙari da ya fito a farashin da ya fito kuma ya kai matsayin da ya kai kafin ya zo wannan matsayin. 12 billion effective total supply na Pi. 100 billion babu ita, as you said. To kuma 12 billion kake expecting cewa ba zai iya kaiwa matakin da ake so ba. Ka taɓa tambayar kanka me definition na symbol ɗin na Pi ɗin kansa? An gaya maka tunaninka da kake yi irin nasu tunanin ne? Komi da ka gani akwai lokacin da suke ɗaukan masa domin cimma manufar da suka sa a kai. Mu da kai muna roƙon Allah ya ara mana rayuwa da lafiya da wadata mu gani waye maƙaryaci, waye maƙaryaci. Duk abin da wani zai zo ya gaya maka akan Pi yana baka dalili da hujja a kansa, amma kai baka da hujja. Wallahi kuna ban mamaki. Sai in ga kam to kuna da shi, kuna yi, kun tanada ka, it's like ba kwa son wasu mutanen su su tanadi don gobansu ku gansu cikin sutura da ni'ima ne. Shine to shin baƙin ciki ne wannan? Ƙyashi ne? Ko me yake sawa kuke ƙoƙarin sawa mutane kokwanto don sai sun bar abubuwan da ya kamata a ce sun yi? Gaskiya ku gyara, wallahi ba ku da ɗabi'u da ya kamata a ce ku ne. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne da nake so ya isa gare ka. An ordinary crypto man, an ordinary crypto man, stay where you are, stay where you are. Ka yi retaining abubuwanka, ka riƙe bayananka. Ba dole sai ka zo ka gaya wa mutane ba, ba dole ba ne. A space ɗin da ake ta fama da ya za a samu haɗin kai, kullum sai kun haifar da abin da sai an jawo saɓani da ruɗani, sai kun kawo abubuwa na cutarwa na kaza. Don cutarwa ce wannan. Tarihi ne yake maimaita kansa. Ai an yi, sai kuma an zo an haddasa wa mutane asarori, abin da zai faru ya zo ya faru, kuma ka zo ka ce wa mutum me? Wani ya kalle ka ba sai ya tsine maka ba, ka cutar da shi. Dan Allah da Annabi ku dinga haƙuri, ku riƙe maganganunku. Wannan maganar da ka zo ka yi fa, ba fa wani ya matsa maka ya ce sai ka zo ka yi ba. Ba wanda ya kirawo ka ya ce wane zo ka yi. Tsaya inda kake, ka tsaya inda kake, ka kawai listen to yourself kawai. Ba sai ka gaya wa mutane ba, ba dole. Magana ce kawai, riƙe kayanka. In kana ganin ƙarya ne, shikenan. Wanda suke ganin daidai ne, shikenan. Lokaci alƙalin zance. Ai tarihi baya ƙarya, lokaci baya ƙarya. Sai wanda yake ganin kaza ne sai ya gani in ya jira ga wanda Allah ya wa tsawon rai. Da Allah a yi haƙuri, ba komai ya kamata a dinga zuwa ana gaya mutane. Hasali ma a yi haƙuri, dole ne sai an yi magana. Wanda ba zai faɗi abin da zai zama mai amfani ba, ya ƙyale mutane.
Let them proceed the way they choose. Yau amma ba sai an zo ana discouraging ɗin mutane, ana cutar da su ba. But at the end of the day a zo kuma abu ya zama abin da zai zama, a zo kuma ana la'anceceniya. Dan duk wanda ya tsine maka, wallahi bin ka za ta yi. Wallahi bin ka za ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Madubba Yusuf.